Mai tsanani. Lamari ne na lokaci kuma ka yarda da ni zan kama ka. Zan kama ka ta wuyanka. Don haka yana cewa, nan take na ji wata murya ta amsa mani kuma muryar yarinya ce ta ce mini, "Hello, barka da yamma, kana lafiya?" Don haka yana cewa, a nan na natsu, na yi fushi, babu wanda ya amsa mani, yanzu akwai wanda ya amsa, sai jijiyoyina suka ɗan natsu. Yana cewa, a nan na amsa ina ja da baya, "Barka da rana, wa yake magana?" Ke cewa, a nan yarinyar ta tambaye ni tana farin ciki ta ce mini, "Me sunanka?" Sai na amsa mata na ce mata, "Ni Ibrahim ne," ke cewa. Sai nan take ta ce mani, "Yi haƙuri game da kiran jiya. Layinmu ko sabis ɗinmu a nan yana da wahala kuma ban ji ka da kyau ba, ba kuma ka ji ni da kyau ba, don haka ka yafe mani. Ba daga gare ni ba ne." Don haka Ibrahim yana cewa, na amsa mata na ce mata, "Ba komai, ba damuwa." Bayan haka ta yi shiru, ina jiran ta bayyana mani abin da ke faruwa a nan. Me yasa duk wannan yake faruwa? Don haka yana cewa, mu biyun muka yi shiru na 'yan daƙiƙa. Bayan haka ta amsa ta ce da kanta, "Ni na gaji ne kuma ka ce mani sunanka Ibrahim, ko? Sunana Zainab, na yi farin ciki sosai da nake magana da kai." Yana cewa, ta faɗi haka tana farin ciki da annashuwa, kuma a lokacin ina jin sautin takalmi da iska a wayar. Har yanzu sautuka suna nan a bayan muryarta. Yana cewa, na amsa mata na ce mata, "Barka da zuwa Zainab, ina da tambaya ɗaya kawai, me yasa kike kiran wayar jama'a? Me yasa kike kiran wayar jama'a?" Sai Zainab ta amsa kamar ba komai a gare ta ta ce, "Ban sani ba, ban san wa zan kira ba. Sai na ga a wayar da ke wurinmu akwai wani maɓalli mai suna maɓallin gaggawa, sai na danna shi kuma ka amsa. Na danna maɓallin gaggawa kuma na ga kaina ina magana da kai." Ibrahim ya ce mata, "Ɗan jira, kana da wata matsala ta gaggawa? Kana kiran ma'aikatan gaggawa? Kana lafiya? Kana da wata matsala? Kana so in taimake ka da wani abu? Kana buƙatar taimako?" Sai Zainab ta amsa masa ta ce masa, "Ina da ɗan matsala kaɗan, kaɗan sosai." Ibrahim yana cewa, na amsa mata na ce mata, "Menene matsalar? Me ya faru da ke? Faɗa mani, wataƙila zan iya taimaka miki." Sai Zainab ta amsa mani ta ce masa, "Ni na mutu." Ibrahim yana cewa, a nan na buɗe idanuna, idanuna sun buɗe. Yana cewa, ban san inda nake kallo ba, amma ban yi imani da abin da na ji ba, da alama daren zai yi tsawo. Na ce mata, "Zainab, kana nufin mutuwa ma'ana mutuwa daga farin ciki? Mutuwa daga annashuwa da farin ciki? Kamar yadda 'yan mata suke rubutawa a Instagram. Ku 'yan mata koyaushe kuna rubuta haka. Tabbas kana mutuwa daga annashuwa daga farin ciki. Haka kake nufi, ko? Amma ba mutuwa ta zahiri ba kamar zuciyarka ta tsaya da bugun jini." A nan Zainab ta yi dariya ta ce masa, "Ka sa ni dariya sosai. A'a a'a, na mutu a ma'anar mutuwa. Ni haƙiƙa na mutu." Don haka Ibrahim yana cewa, a nan na gane cewa ina magana da wata yarinya da gaske. Ma'ana tana da gajiya kuma ba ta san abin da za ta yi ba. Kuma a fili take tana zaune a ɗayan waɗannan gidajen da ke kusa da wayar. Kuma tana jira na kowace rana don in wuce sai ta kira wayar kuma ni in amsa. Wataƙila ta so ni kuma ta ƙirƙiro wannan hanyar don ta yi magana da ni. Amma ba damuwa. Muhimmin abu ita yarinya ce kuma tana son ta yi magana da ni a waya. Me yasa ba zan yi magana da ita ba? Haba, Bari mu yi magana, me yasa ba za mu yi magana ba? Don haka yana cewa, a nan, ina sanya wayar a kunnena, na fara dubawa ina ganin gine-ginen da ke kewaye da mu. Sai nan take Zainab ta amsa mani ta ce mani, ka natsu, ka natsu. Ni ba a dama ka ba, ba kuma a hagu ka ba, ba ma a gaba ka ba, ba kuma a baya ka ba. Don haka Ibrahim yana cewa, a nan na yi dariya a cikin raina na ce, wannan wawan ya tabbatar mani cewa na yi gaskiya kuma tana lura da ni. Tabbas tana cikin ɗayan waɗannan tagogin kuma yanzu dare ne kuma ba zan iya ganin ta ba. Amma ta tabbatar mani cewa ta ganni, don haka tana kusa. Amma idan tana son ta yi wasa, zan yi wasa da ita. Mutum kamar ni, shaiɗan kuma yana son irin waɗannan abubuwan. Zai yi farin ciki idan wata yarinya ta jawo shi. Sai na ce mata ina dariya, haba, ba komai, shi kenan. Ba zan same ka ba a nan ko a nan. Kuma na ci gaba da magana ta bayan haka na ce mata, me kake so yanzu? Haba faɗa mani. An gama, me kake so? Sai ta sake amsa masa ta ce masa, ba na son komai daga gare ka. Ni na riga na mutu. Sai Ibrahim ya amsa mata ya ce mata, oh, na manta. Gaskiya, kai na mutu. Bai kamata in tambaye ka wannan tambayar ba. To, zo, bari mu canza batun. Ina so ka faɗa mani menene jin mutuwa? Me mai mutuwa yake ji? Tun da ka mutu ma'ana. Don haka yana cewa, a nan Zainab ta amsa mani da cikakken kwarin gwiwa da gaske kamar ba ta fahimci cewa ina yin isgili da ita ba. Sai ta ce mani, don in yi maka gaskiya, jin daɗin bashi da kyau. Kuma a fili yake cewa mutuwa tana ɗan sanyi, kuma ba na jin fata na, kuma ina iya motsa gwiwoyina amma ina jin idan na motsa da sauri zan rarrabu in faɗi. Ina jin cewa gwiwoyina za su fita daga gurbinsu, kuma ina jin cewa numfashi yana da wahala. Ina jin cewa ba zan iya numfashi ba. Ina jin cewa numfashi yana da gajere kuma mai kaifi kuma ina jin cewa ba ni da natsuwa. Ibrahim yana cewa, ina gaya masa, ba zai yiwu yarinyar ta yi magana da duk wannan tsananin gaske ba. Tana magana da gaske, don haka yana cewa, na ce, haba, bari mu ci gaba da ita, mu gani har ina za mu kai. Ya ce mata, to, haba faɗa mani yaya ka mutu? Kuma kana cewa ka mutu, yaya ka mutu? Sai Zainab ta amsa mani ta ce, na shiga bandaki na yanke jijiyoyina, amma ban iya tuna dalilin da ya sa na yanke jijiyoyina ba. Ban yi imani cewa ina son mutuwa ba, ban so in mutu ba. Don haka Ibrahim yana cewa, na ce a cikin raina, wayyo Allah, wannan yarinyar za ta ɓata mani rai, ba ta son ta ji daɗi. Kuma na fara gajiya da wannan batun. Duk maganar ta game da mutuwa ce, ba soyayya ba wannan. Sai na ce mata, Zainab, ki saurare ni, kin sanya daren jiya mai daɗi sosai, kuma cike da abubuwan ban sha'awa. Kuma na ji daɗin magana da ke sosai, don haka, sallama. Kuma yana cewa, nan take na katse mata wayar, na katse layin. Yana cewa, bayan daƙiƙa ɗaya kawai, wayar ta sake yin ƙara. Ibrahim yana cewa, babu wata waya a duniya da za ta iya kira cikin ƙasa da daƙiƙa ɗaya, da zarar ka danna, kiran zai shiga nan take. Shin bai kamata ba ne bayan na katse mata layin sai ta buga lambar ko ta danna maɓallin, kuma hakan zai ɗauki daƙiƙa kaɗan kafin layin ya haɗu? Yana cewa, na katse layin, kuma nan take wayar ta yi ƙara. Ya ci gaba da magana yana cewa, a nan na ɗauki wayar kuma, Amma a wannan karan na ji tsoro. A nan Zainab ta amsa mani tana cikin fushi ta ce mini, "A'a, yaya ka tafi? Wa ya baka izinin tafiya? Wa ya baka izinin katse layin?" Don haka yana cewa, na amsa mata na ce mata, "Me yasa? Ke cewa kuma me yasa ba za ki bar ni ba?" Don haka yana cewa, ta amsa mani ta ce mini, "Saboda kai ne kaɗai zai iya taimaka mani, kuma ni ma zan taimake ka." Yana cewa, na amsa mata ina fushi. Me zan iya samu daga yarinya da take cewa ta mutu sai dai in zauna shekara 2 a asibitin mahaukata? Zan shiga asibitin mahaukata saboda ke. Don haka yana cewa, Zainab a nan ta natsu ta ce, "Zan iya isar maka da saƙo daga duniyar da nake ciki. Ta yaya zan taimake ka? Ina da saƙo daga duniyar da nake ciki, zan isar maka shi. Shin ba ka so ka ji wannan saƙon daga samarin biyu da ka buge da motar ka ka bar su suka mutu? Shin ka manta ne ko kana so in tunatar da kai?" Ibrahim yana cewa, a nan ban iya haɗiye miyauna ba. Maƙogwarona ya bushe gaba ɗaya, kuma duk da cewa daren yana da sanyi, amma na ji zafi. Na ji zafi na musamman har na fara yin gumi kuma tsoro ya sauka a cikin cikina. Yana cewa, ban san abin da na fara faɗa ba ko abin da zan faɗa ba. Na ce mata, ke cewa, wa yake magana? A'a gaske, gaske, ke cewa, me kike so? Don haka yana cewa, a nan ta amsa mani da sanyin jiki ta ce mini, "Kada ka ji tsoro, me ke damun ka da kake tsoro? Mu matattu, mun san komai, kuma samarin da ka buge da motarka suna tare da ni. Kuma suna so ka san wani abu, suna so su isar maka da wani abu." Ibrahim yana cewa, a nan na fashe, na yi fushi sosai. Na ce mata, "Ke ce Zainab, kuma ban san ma sunanki ba. Kana tunani, duba, zan san ke cewa, zan same ki, kuma ki yarda da ni zan kashe ki." Sai Zainab ta amsa ta ce, "Ni dai na riga na mutu, yaya za ka kashe ni? Kana so ka kashe ni kamar yadda ka kashe biyun da suke tare da ni? Haba, zo ka kashe ni. Cikakken sunana Zainab, ‘yar Salisu, ‘yar Musa, ka nemo ni ka zo." Yana cewa, a nan nan take na katse layin, kuma wayar ta sake yin ƙara. Na gudu ina rawa zuwa gida, kuma ina jin sautin wayar tana yin ƙara. Yana cewa, ina da wuya na ke numfashi kuma ina tuna sunan Salisu Musa, Salisu Musa. Wa yake kusa da shi mai suna Salisu Musa? Amma zan same ta. Zan same ta ko da kuwa wannan ne abu na ƙarshe da zan yi a rayuwata. Don haka yana cewa, na koma gida, na shiga gida, kuma suna nan. Na wuce su duka na shiga. Mamana tana sallar asuba kuma ta kira ni, na yi biris da ita. Kuma babana yana tsawata mani yana ce mani, "Zo mu tafi masallaci mu yi sallar asuba." Ni ma na yi biris da shi. Kuma ƙanwata ma ta fito daga ɗakinta tana son ganin abin da ke faruwa. Menene wannan wasan da ke faruwa a gida? Don haka yana cewa, na yi biris da su duka na shiga ɗakina, na shiga. Ba na son ganin kowa. Don haka yana cewa, na isa ɗakin, na shiga ɗakin, kuma a nan ne bala'in ya faru. Don haka yana cewa, da zarar na shiga ɗakin, wayata ta yi ƙara. Kuma an rubuta a wurin kiran, mai kira ba a sani ba, ko lambar ba a sani ba. Yana cewa, a nan na yi gumi sosai. Na amsa wayar na sanya a kunne na, sai ga muryar Zainab tana ci gaba da magana. Ta ci gaba da maganar da take yi a wayar. Ta ce mani, ba.
Ba ka koma wurinsu ba, ka bar su suna zubar da jini har suka mutu, ba su zarge ka ba. Sun san cewa kana tsoro a lokacin, kuma har yau kana tunani a kansu kuma kana baƙin ciki, suna da labari. Ibrahim yana cewa, a nan ina so in kashe wayar kawai in shiga ƙarƙashin bargon in ɓuya har zuwa gobe. Kuma idan na tashi in ga cewa duk wannan mafarki ne, kuma tare da wannan jin da ya zo mani, son sani ma ya zo mani. Na ce, idan labarin gaske ne, idan labarin gaskiya ne, idan wannan kira ne daga wata duniyar, amma ban gaya wa kowa ba game da hatsarin da na yi, babu wani a doron ƙasa da ya san na yi hatsari. Ban gaya wa kowa ba ko kaɗan. To, wataƙila wannan wayar da ke ƙasa, ita ce hanyar.